والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Ci gaba da karatun littafin Usulus Sunna na al'imam al-Mubajjal Ahmadu ibn Muhammad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alai. A yau muna 11, 14 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1447, daidai da 2 ga watan 4 a lissahi marar inganci na miladiya suka ce 2026. Alaikum salam. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan matsalar da Imamu Ahmad yake cewa wa tarkul khusumati wal julusu ma'a ashabil ahwa. Na'am.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. قال رحمه الله تعالى: وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء، وترك المراء والجدال والخصومات في الدين. والسنة عندنا آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم، والسنة تفسر القرآن وهي دلائل القرآن، وليس في السنة قياس، ولا تضرب لها الأمثال، ولا تدرك بالعقول ولا الأهواء، إنما هو الاتباع وترك الهوى.
طيب. Al-Imam Ahmad rahimahullah yana mai ci gaba da bayani game da usul na Ahlus sunna, gimshiƙai da tushen da Ahlus sunna suke a kai a babin aƙida. Ya ce daga cikinsu wa tarkul khusumat, da barin rigingimu, rigingimu da hayaniya. Wannan yana daga cikin aƙidar Ahlus sunna, barin rigingimu. Wal julus, da kuma barin zama, ma'a ashabil ahwa'i, tare da ma'abuta son zuciya. Wa tarkul mira'i, da barin tankiya. Wal jidal, da kuma jayayya. Wal khusumat, da kuma rikici, fi dini, a cikin addini. Waɗannan jumloli da Imam Ahmad ya kawo rahimahullahu ta'ala, aƙalla a cikinsu za ka samu asuli guda biyu. Asuli na farko shine barin jayayya da tankiya da rigima fiddini, a cikin addini. Asuli na farko kenan. Asuli na biyu, tarkul julus ma'a ashabil ahwa, ƙyale zama tare da ma'abuta son zuciya. Tunda mutum yana iya zamanto yana zama tare da su ko ba da jayayya ba, ya zamanto yana abuta da su, yana hulɗa da su, ko abin da ya kama da wannan. Na farko da ya ce tarkul khusumat, barin rigingimu da jayayya da rigima a cikin addini. Wannan asuli daga cikin usul Ahlus sunna wal jama'a, wanda Ahlus sunna sun yi ittifaki akan shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kamar da ke cikin Kitabul Iman, ya ce: wa'lam rahimakallah anna al-khusumata fi ad-din laysat min tariqi ahli sunna. Yace ka sani ya kai Ahlus sunna, Allah ya maka rahama, rigima a cikin addini, jayayya, tankiya a cikin addini baya daga cikin hanyar Ahlus sunna. Kenan duk mutum wanda kaga ya mai da addinin shi kullun rigingimu, kullun rikici, kullun hayaniya, to wannan bai ka hanyar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan da ijma'in Ahlus sunna. Ibn Abdul Barr rahimahullah a cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi ya gayi cewa abin da ya shafi mas'aloli na aqida babi ne na kawai a karanta nassi abi, babu ra'ayi a ciki, babu jayayya, ba gardama. Allah ya ce, Allah ya ce, intaha. Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, annabi ya ce. Mas'ala ta taso, misali, ina Allah yake? Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Rikici ya kare, shikenan. A amintum man fis sama ko am amintum man fis sama, shikenan. Ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Yace ma aljariya aina Allah? Qalat fis sama. Nassi ne kawai, ba riƙe, ba buƙatar wani jayayya da rigingimu. Amma almasailul fiqhiyya, mas'aloli na fiqh, ha, almasailul ijtihadiyya, Wannan tun daga salaf, zamanin sahabbai, har yau malamai suna da tattaunawa a ciki. Shi yasa Ibn Abdul Barr ya ce da ijma'in malaman sunna da ijma'in salaf ya halatta a tattauna a cikin matsaloli na ijtihadi, matsaloli na fiqh. Wannan sahabbai ma sun yi tsakaninsu. Ha, la yusalliyanna ahadun minkum illa fi Bani Quraiza. Fahimtar nassi sun tattauna, wanda ya ce ga abin da muka fahimta, wanda suka ce ga abin da muka fahimta, suka saba mu juna akai. Da aka zo kuma Annabi alaihi salatu wassalam bai aibata kowa ba a cikin su, duka ya ƙyale su. Kaga sai ya zamanto tattaunawa a matsaloli na fiqhu, a matsaloli na ijtihadi, wannan ba laifi ba ne. Abdullahi bin Umar ya zamanto yana da ra'ayi a cikin matsala ta fiqhu, Ibn Abbas ya saba mai. Ko Umar yana da wata fatawa a cikin matsala ta fiqhu, Abubakar ya saba mai, ko Aliyu ya saba mai, ko Uthman, ko Ibn Mas'ud, ko makamantansu. Wannan babu mushkila cikin wannan. Zamanin sahabbai sun yi wannan, zamanin tabi'ai an yi, zamanin tabi'ut tabi'ina an yi. Ga mazhabobi, ha, ga mazhabar Imam Malik, ga ta Shafi'i, ga ta Abu Hanifa, ga Ahmad ibn Hanbal, ga su Al-Auza'i, ga su Ibn Jarir at-Tabari, ga su Ath-Thawri da makamantansu. Tattauna waɗannan ba laihi ba ne, saba ma juna a ciki ba laihi ba ne, a zauna kawo hujjojinka in kawo nawa a tattauna ba laihi ba ne. Shi yasa har a wannan zamanin za ga malaman sunna suna saba ma juna cikin masaloli na fiqh. Ibn Baz yayi fatawa, Sheikh Al-Albani ya saba mai, ko Ibn Uthaymeen yana da ra'ayi kan wata mas'ala, ha, sai ya zamanto Al-Albani ya saba mai. Wani lokaci ma a zauna a tattauna. Al-Abbad yana da mas'ala, yana da ra'ayi kan mas'ala ta azumin rana Asabar a nafila ana iya yi. Sheikh Al-Albani yana ganin ba'i, aka zauna aka tattauna, aka yi munakasha mai tsawo, ha, aka guga dutsi, kaji ana aman ilimi, ba matsala ba. Amma za ga a aqida babul asma, babu sifat, matsaloli na tauhidi, matsaloli na manhaji, dukkan su manhajin su ɗaya. Shine bambancin. A matsaloli na fiqhu, masail ijtihadiyya, ya halatta ayi munazara, a tattauna, ayi munakasha, ba laifi ba ne. Amma a babin aqida at-taslimu ne kawai, sallama ma Allah da manzo ne alaihi salatu wassalam. Haka Al-Baghawi cikin Sharh Sunna ya kawo ijma'in malamai kan cewa bai halatta mutane zo suna jayayya game da sifofin Allah, game da ilmul kalami, wannan duka da ijma'in Ahlus sunna. Haka Ibn Qudama rahmatullahi alaihi shi bayan nakalto ijma'in cewa malaman sunna duka sun yi ittifaki cewa jayayya, rigima, tankiya a matsaloli na aqida wannan baya cikin manhajin Ahlus sunna. Shi yasa Al-Ajurri ya rawaito da isnadi wanda yake hasan daga Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri. Wani ya zo ya ce mishi ya kai Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri, ya ce ka zo mu tattauna game da aƙida. Ya ce mishi fa in kunta adlalta dinaka, in kai ka barar da addininka ne ya ɓace ma, neman shi kake baka san shi ba, ya ce ka je ka nema. Ya ce amma ni kam ni na riga na ga addini akan basira nake, yana kan aƙida Ƙur'ani da sunna da abin da sahabbai suka karantar da mu. Da haka ni ba ni da tantama kan aƙida ta da sai mun zo mun zauna mun tattauna sannan in yadda ni ke kan gaskiya ko kuma in yadda kai ke kan bata. Yace ni ba da wannan lokacin. Haka al-Imam Malik rahimahullah shi ma yana cikin shari'a ta al-Imam al-Ajurri rahmatullahi alaihi. Wani ya zo wajen al-Imam Malik ya ce ya Aba Abdullah, ya ce ya kai baba Abdullah. Wannan kissar Ma'anu ibn Isa al-Qazzaz ya rawaito daga al-Imam Malik. Irin an hito daga masallaci sai wani ya tare Maliku ya ce mishi ya Aba Abdullah, ka zo mu da kai mu zauna mu tattauna. Ya ce mishi in na rinjaye kai mi zai faru? Ya ce sai in bi ka. Ya ce to shi kenan, in kai kuma ka rinjaye ni, ya ce shi kenan sai ka bi ni. Ya ce to in wani na uku ya zo ya rinjaye mu mu duka, ya ce kuma duk sai mu ɗunguma mu bi shi. Ya ce mishi idan la tazalu fi tanaqqul, kenan dai kai kullum ba za ka gushe ba, kullum kana cikin sababbakin aƙida, yau kana nan, gobe an ci galba akan ka nan ka koma can, haka za ka yi ta caccanza aƙida. Shi yasa zaka ko a irin wannan zamanin nan sai ga mutum guda yayi ɗariƙa, yayi tabligi, yayi ikhwaniyya, albanna'iyya, ya zo yayi sururiya, haka kuma wani lokaci har ƙarshe ya mutu ba khawarije, bai ga salafiyar ba.
Allahu ta'ala musta'an. Da haka dai salaf ba su yadda ba da jayayya. Wannan bil ijma', babu ko saɓani akan wannan. Al-Imam Malik rahimahullah aka tambaye shi, idan ina da gaskiya na zo na yi bayanin sunna, wani ya so ya gardama da ni, ya za ka yi da shi? Ya ce a kawai ka ƙyale shi. Ba kana da sunnar ba? Karanta sunnar, ka faɗe ta, ka shiga sha'aninka. In ya ce zai sha da kai, ka ce a kai baka da wannan lokacin. Kuma me yasa salaf suke cewa a bar jayayya da gardama a cikin addini? Bayan dai nassoshi sun zo wanda suka hana wannan daga Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma wani manhaji ne, wani salo ne na toshe ma 'yan bid'a kafar yada bid'arsu, musamman lokacin salaf, lokacin da sunna ne ke cin kasuwarta, ita ke da ƙarfi. Duk wanda ya bullo da wani abin da ba sunna ba, to baƙo ne. Sai su yi maganin shi ta hanya biyu: a ce kowa ya yanke alaƙa da shi, a daina zama tare da shi, a daina halartar karatuttukan shi, sannan kuma kar kowa ya rinka gardama da shi. Sai ya zamanto ko dai shi ya tuba da kanshi ya daina, ko kuma ko bai tuba ba, sai ya zamanto mugunyar aƙidar nan tashi ba za ta samu damar yaɗuwa a cikin al'umma. Kamar mutum ne a wannan zamanin namu, likitoci su bincika a ce yana da cutar da ke yaɗuwa da izinin Allah. To kaga ai ware shi ake daban, sai a ce bai zuwa, ba mai zuwa gurin shi, kowa sai ya yanke alaka da shi, sai likitan da zai rinka zuwa ya bashi magani shi ma daga nesa, kuma a bisa kan ɗaukar matakan da suka dace. To salafa haka suke mai bidiya, sai a yanke daga mutum, ba a zama tare da shi, ba a cin abinci tare da shi, ba a hira da shi, kowa ya ƙaurace mai. Sannan kuma tattauna sai ake tattauna da shi. Shi yasa Allalaka'i cikin Sharh Usul I'tiqadi Ahlus Sunna yake cewa, ya ce ba abin da ya gadar ma musulunci da jinaya, ya gadar ma musulunci, ya gadar ma musulmai ta'addanci, ma'ana ya musu ta'addanci, kamar lokacin da mutane suka buɗe ƙofar tattauna da 'yan bid'a. Yace amma a zamanin salaf ƙasƙantar da su suke, ba a ba mutum damar ya zo ya zauna a tattauna da shi ya faɗa ya faɗa. Dama ana da tabbacin ɗan bid'a ne, to me za ka gayi kuma? Aƙidar ka sabuwa ce, ba ita ce Annabi bai yi alaihi salatu wassalam, ba ita ce sahabbai suka yi ba, ba ita tabi'ai suka yi ba, ita tabi'ut tabi'un suka yi ba. Me na a zauna da kai ka gaya muna me? Babu abin da za ka gaya mutane. Kai ne ke kan bata, ka tuba, shikenan. In kana buƙatar ka gane gaskiya ne, in tambayoyi gare ka, zo ka yi tambayoyi, amma ba gardama za ka yi ba. Ko ka je ka saurari malaman sunna, ka gaya musu abin da ke damuwarka na shubuhohi, a warware ma, amma ba zan ce a tattauna. In an tattauna da kai an yadda ka isa kenan. Shi yasa sai suka kaurace musu. Yace hatta ja al maghrurun, ya ce salaf ba su gushe kan wannan tsarin sai da rudaddu suka zo. Su ne wanda suka buɗa ma yan bid'a ƙofar tattaunawa. Yanzu ka ɗauki wannan zamanin namu, za ka ga akwai mutanen da su abin da suka shahara da shi kenan, suke cewa muƙabala, wato munazara, ko ina, kuma ba wani sharaɗi, ba wani ƙaidi, ba wani tsari, haka ake zuwa sake ta a Facebook. Sai ga mutum yana da aƙidar da ba dan da aka yi tattauna da shi a social media bai ta yaɗa ta, ba wanda ya san shi, ba wanda ya santa. Sai ga wani shahararre wanda an san shi ya shahara, ko ma wace irin shahara ce, sai ya zo da wani majhulin da a rannan ka fara jin sunan shi, sai a zauna a tattauna da shi. Daga nan sai ya fara samun masu goyon bayan shi, daga nan shi ma sai ya fara shahara, sai ya zama kun tallata shi. Shi yasa salaf wani lokaci bid'a in ma bata shahara ba, wani lokaci ko magana kanta ba su yi. Saboda na daga cikin wani lokaci salon da ake bi a kashe bid'a, mutum yana son ya shi malam wane ya yi mai raddi, sai ya ki kiran sunan shi sam, saboda ayan kira sunan shi zai ɗaga, ko kuma a ambaci aƙidar shi a san shi na nan, sai ai kamar ba a san da shi ba, sai dai ai ta karantar da sunnar da ke rusa wannan bid'ar ɗin tashi. To amma hali na biyu shine malamai ke cewa in ta kama dole sai an tattauna da mutum, shi kuma wannan yana da sharuɗa. Kamar misali, kai Ahlus sunna ka zo inda 'yan bid'an su ke da yawa, ka shigo gari misali, wala Allah kai kaɗai ne ma Ahlus sunna, ka zo ka fara da'awa. To kaga yanzu kai kaɗai ne, in manyan su suka ce dole ka zo a tattauna, in an buga cikin jama'a su ne zaka ɗiba. Wannan maslaha ce ta sunna.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam da su da Haruna da suka zo, Fir'auna ya ce a tattaro, ya ce mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nas duhan, ya ce ku taro jama'a kuma a zo lokacin sahiya, lokacin hantsi, lokacin mutane na da dama. Ha? Kuma aka sa ranar sallah ta yadda za a yi gaban kowa. Kaga nan sai aka samu me? Addinin ya samu maslaha, waɗanda ma suka zo a tattauna da su ɗin, su da kansu suka musulunta. Haka wannan yaron al-ghulam, radda za a kashe shi, ai dubara ya ce a tattaro mutane, saboda yana son ya ɗibi wata jama'a a cikinsu. Da haka za ga malamin sunna bai yadda in mata kama a tattauna a ce wai ɗan bid'a zai zo majalisinka ya tattauna da kai, ya sa ma ɗalibanka shubuha ya tahi. A in ta kama sai an zauna a isko shi can cikin tashi jama'ar. An gane? Sai ya zama to in za a tsamowa nashi za a tsamo. Kuma ita khusuma, shi yasa malamai suka nan da Imam Ahmad ya ce tarkul mira aljidal wal khusumat. Asulin almira shine malamai suke cewa wanda yana son ya tattauna da kai ne dan ya soki ra'ayinka ko ya kaskantar da kai, shi ba wai gaskiya ce manuwar shi ba. To duk wanda ka fahimci cewa wane tattaunawar da yake so ɗage ne, yana so ya ɗaga kanshi ne, ko yana son shahara ne, ko yana son ya tinƙaho ne, to ba a tattauna da irin wannan. Amma wanda misali yana son ya san gaskiya ne da gaske, yana da shubuhohi, sai a ce mai zo ka gai shubuhohinka a warware maka. Wannan duk ba matsala ba. Sannan wani lokaci tana iya kawo mutum dole kai munazara, kamar ya zaman to gwamnati ke tuhumar ka, kamar irin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kaga haka aka yi zaman yi mishi. Sai a zo a ce a kai ƙarar shi gurin gwamnati, gwamnati ta kira shi, ga sarki ga mabiyan shi. Ta yadda ma za ka ga wani lokaci za a sanya ma munazarar ka'ida, sarki zai iya yanke hukunci ya ce wane ke da gaskiya, wane ne ba ya da gaskiya, ko kuma za a iya haramta aƙidar mutum, ko kuma za ta iya kai shi ga kurkuku. Kamar yanzu yadda aka yi Abdul Jabbar a Kano, kaga yanzu irin wannan munazara mai amfani ce. Mutum ne ya cika al'umma da hayaniya, ya yi ƙarhi, waɗansu ma suna ganin shine ɗan malikun malamai. Sai aka ce to zo zauna, buɗe littafi karanta. In an ba shi mikro ya magana, ya ce minti 10 sun yi kaɗan. A haka aka tabbatar da cewa wannan mai laihi ne, mara gaskiya ne, abubuwan da yake gai ma babu su a littafin. Gwamnati ta kwamushe shi, shikenan. Kaga wannan sai ya zamanto mi cikin irin waɗannan munazarorin akwai amfani. Amma munazara mara tsari, marar fa'ida, ta gardama, akwan ana gardama, kai baka tashi kan ra'ayinka ba, shi bai tashi ba, kuma ba wanda ya amfana da ita, babu amfani irin wannan. Sai ya zamanto kawai tallata bid'a ne. To bayan wannan, Imam Ahmad da ya kawo wa tarkul mira wal jidal. Shi aljidalu, ha, kana iya samun aljidalul mahmud da aljidalul mazmum, haka malamai ke kasa su. Jayayya wadda take abun zargi, kamar irin jayayya da yan bid'a, wai ko kuma jayayya da mutumin da an san ba gaskiya yake nema ba, ko abun da ya kama da wannan. Amma wanda za a yi jayayya da shi dan a fito da gaskiya kuma akwai maslaha ga al'ummar musulmai a ciki, to wannan baya da laifi. Shi yasa Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Kaga irin wannan jidalin Allah ya halatta shi. Amma wajadalu bil batili li yudhidu bihi al haqq, kaga irin wannan jidali din mazmum ne. Kenan jidali din kashi biyu ne, iri biyu ne. Ibn Kathir rahimahullah ya faɗa kan maganar Allah da ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, ya ce man ihtaja minhum ila munazaratin wa jidal, wanda ya buƙatu zuwa ga a tattauna da shi, a yi jayayya da shi, to falyakun bil wajhil hasan, to a yi shi ta huska mai kyau, bi rifqin walinin wa husni khitab, ha, da laushi da lausasawa da kuma kyautata magana. Yace kama kala, kamar yadda Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kada kai jayayya da ahlul kitab, illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum. To kenan idan kai Ahlus sunna ne, ya kamata ka zamanto kana da, bal wajibinka ne ya zamanto kana da ido kan sunna. Kada ya zamanto kuna darussa, kuna karantarwa, wani ya zo ce a zo muƙabala, kana rawar jiki a yi muƙabala. Saboda matsalar da mutanen mu ke da shi ne, waɗansu ganin suke in kace ba za ka yi muƙa, sai a ce ya tsorata. An fahimta? To su awam ba duk abin da ke birge su ne ake yi ba. Eh, in ta kama a yi munazara, a tattauna, an cika sharuɗan da sunna ta bayar da dama, in sun cika a yi, to ba matsala ba ne. Amma in ba cika waɗannan sharuɗan ba, kar a yi.
Su awamu din Allah shi kai musu bayanin abin da an manufar sunna akan wannan, tunda al-aslu fil munazarat shine al-man'u, asali shine hani din, amma buƙata ko lalura ke iya ba da damar a yi ta. Kuma in buƙatar ko lalura ta kare shi ke da an ruhe babinta. Asali na biyu shine aljulus ma'a ashabil ahwa, zama tare da ashabul ahwa. Ashabul ahwa su ne 'yan son zuciya, 'yan bid'a kenan. Ahlul ahwa kalma ce tana kumsar duk wani wanda yake kan aƙida ta son zuciya, duka suna shiga ciki. Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi innakum idhan mithluhum. Allah ya ce Allah ya saukar muku a littafi cewa duk lokacin da kuka ji ana kafirce ma ayoyin Allah, ana izgili ga ayoyin Allah, to fala taq'udu ma'ahum, kada ku zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, sai in sun shiga cikin wani bayanin da ba wannan ba. In ko kuka zauna tare da su bayan ana kafirce ma ayoyin Allah, ana musu izgili, innakum idan mithluhum, kenan ku da su duk abu ɗaya ne a cikin zunubin. An gane? To kaga wannan aya ma'auni ce da za ta baiwa musulmi haske a rayuwa. Kada ka ga ɗan bid'a na wa'azi ka ce bari mu zo mu zauna mu ji wai mi suke gai, ba abin da ya saka cikin wannan. Kana da tabbas kai shiryayye ne, akan shiriya kake, to shi ke ta harkar ka ta shiriya. Ko a rediyo yana shiga a wannan babin, ko a rediyo ka buɗa ka ji ɗan bid'a ka kawar da shi. Ha, tunda duk abin da misali yanzu ka kamo 'yan tatsine a Facebook ko sauran kafofin sadarwa, ha, ayatullahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, ayoyin Allah ne zaka ji ana musu izgili, ha, ana kafirce musu. Ma'ana hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam da aka yi mishi wahayin su ya karantar da al'umma, shi zaka ga mutum ya daga Bukhari, ya daga Muslim, yana karanta hadisi, yana izgili ko abin da ya kama da wannan. Kai kuma ka tsaya kana saurare, me zaka saurara a cikin wannan? Da haka Allah ya ce fala taqudu ma'ahum, kada ku zauna tare da su. Shi yasa Ibn Abbas, kamar yadda Al-Baghawi ya kawo cikin at-tafsir, Ibn Abbas ya ce dakhala fi hadhihi al-aya, ya ce ya shiga a cikin wannan aya kullu muhdithin fi ad-din wa kullu mubtadi'in ila yawm al-qiyamati. Duk wanda ya kirkiro banna a cikin addini ya shiga cikin wannan ayar, kar ka zauna tare da shi. Ya zo yana yada bid'ar shi, yana izgili ga musulunci, yana izgili ga addini ko sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, kada ka saurare shi, kada ka zauna tare da shi. Haka duk wani dan bid'a har tashin kiyama ya shiga a cikin wannan. Sawa'un masu izgili ga musulunci ne, kamar yadda zaka samu misali daga cikin Kiristoci ko daga cikin Yahudawa ko daga cikin mulhidun wanda ba su ma yadda akwai Allah ba, ko irin waɗannan halakakku da ke a zamaninmu yanzu, ko wanda suke da ƙara samun ƙarfi a waɗannan shekarun, chemist, a 'yan kemitiya masu cewa a dawo ma addinin iyaye da kakanni, a rayar da bori da gargajiya da tsahi da shirka. Fala taq'udu ma'ahum, duk in sun zo suna wannan hayaniyar ta su, kar ka tsaya ka saurare su. Haka at-Tabari rahimahullah yana faɗa cikin wannan aya ce fi hadhihi al-aya al-wadiha, fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya akwai dalili wanda yake, wato a cikin wannan aya bayyanannar akwai annahi, hani an mujalasati ahli al-batil min kulli naw'in. An hana ka zauna da duka waɗansu maɓannata da duk kalolinsu, min al-mubtadi'ati wal fasaqati inda khawdihim fi batilihim. Lokacin da suka zo suna wannan ɓannar tasu, makaɗa ne sun taru suna kaɗe-kaɗe, ka ce bari in leƙa an gami suke, a ba gurinka ba ne, i gaba. Ana caca, bari in tsaya in ga yadda ake, ba wurinka ba ne, wuce. Ha, haka yan bid'a suna bid'ar su ko maulidin su, ba gurinka ba ne. Haka Allah ya gai a wata ayar yake cewa suratul An'am, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. In ga wanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu da jahilci da canza musu ma'anoni ko da yi musu izgili, to waɗannan ka kawar da kanka daga gare su. Wannan shine umarnin da shari'a ta yi maka. Duk waɗannan 'yan bidiyoyi a yau a ƙasashenmu da ke samun ƙarfi, sauraron ɗan bid'a shi ya kai waɗanda suka shige ta suka shige ta. Tarihin ƙasar nan ba a san Shi'a ba, to amma yau sai ga wanda ɗan Shi'a ne, saboda me? Sun saurare su. Da matasa a farko-farkon bayyanar 'yan tatsi ne, a mu mun san matasan da suna sauraron su ne saboda dariyarsu, saboda a lokacin da suka hito salon wa'azinsu salo ne na ban dariya, suna raha, Suna ban dariya sosai. Sai ya zamanto ana kamo su don a rinka dariya kawai. Sai aka wayi gari cikin wannan salon ana ta ɗibar su kaɗan kaɗan, sai ga saura sun yi ta barin musulunci, sun koma 'yan tatsine. To sannan kuma daga cikin magabata, Al'auza'i, Abu Amr Abdurrahman ibn Amr yake cewa, bayan an tambaye shi ga wannan mutumin da ya ce shi irin masu fikirar nan ta yan ikhwan wanda ke cewa su kowa za su saurara, ka ɗauki gaskiya ka bar ƙarya, zai zo gurin Ahlus sunna ya saurara, ya tai gurin yan bid'a ya saurara. Shine Al-Auza'i ya ce hadha rajulun yuridu an yusawwi bainal haqqi wal batil. Wannan yana so ya daidaita gaskiya da bata ne. Duk mai maka wannan nasiha wallahi ba masoyinka ba ne. Saurari kowa, amma ka zaɓi mafi kyau a cikin maganganun shi. Saurari 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da 'yan tatsine da Ahlus sunna, kowane ka dan ɗuɗɗuki abin da za ka ɗauka. Kamar yadda wani ba ikhwani yake cewa wai kowace jama'a tana da ijabiyat, tana da salbiyat. Eh, wai kowace jama'a tana da alheranta, tana da kurakuranta. Da haka wai a ɗobo cikin kowanne, ka zo cikin ikhwan ka ɗobo alherinsu, ka zo cikin Ahlus sunna ka ɗebo alherinsu, ka zo 'yan ɗariƙa ka ɗebo alherinsu, ka zo 'yan tabligi ka ɗobo, wai duk sai ka haɗa. Ha? Wanga shinkafa da wake kenan ko mi za a kira shi? Wannan ba manhajin salaf ba ne. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce la tujalis ahlal ahwa, kada ka zauna da yan bid'a, fa inna mujalasatahum mumridatun lil qulub. Zama da dan bid'a zai cutar ma da zuciyarka. Kuna cikin hira zai saka maka shubha. Ha? Ko dai ya saka ma shubuha ka koma ka bi aqidar shi, ko ya saka ma shubuha ko da baka bi aqidar shi ba, yaƙinin da gare ka 100% kan aqidar ka ya dawo 70 ko 80, kaga an samu matsala. Ko kuma a wayi gari ka so shi ta yadda ma in ka ji wani na mai martani ko ana ɗaukar zahi a kan shi, sai ka koma faɗa da masu raddi kansu. A mutanen na a bi su a hankali da usulubu da'awa, usulubiyawa kenan, waɗannan ana kausasa musu kaza kaza da sauransu. To sai a wayi gari ka lalace baka ankara ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga yake cewa hadisin al-Imam Ahmad da Abu Dawud, ya ce man sami'a minkum bi khuruji Dajjal falyana anhu. Cikin ku duk wanda ya ji labarin Dajjal ya bullo, annabi bai ce ka je ka ga me yake yi ba alaihi salatu wassalam, ko ka je ka saurara. A'a, ce ai falyana anhu, kai nisa. In an ce ma yana kudu to kai arewa misali, ko an ce ma yana yamma to i gabas. Saboda annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutum yana iya haɗuwa da Dajjal yana mai imani, amma Dajjal ya sa ya ridda. To wannan kaga yana daga cikin abin da kai sunna ta yi maka tanadi a matsayin garkuwa wadda za ta tsare ka bayan agajin Allah da taimako, shine ka daina sauraron 'yan bid'a, ka daina zama a cikinsu. Ba don wai sunna ba gaskiya ba ce ko kuma mutane na tsoro ba ne, a'a, kai ne ake tausaya ma, kai da baka da ilimi. Shi yasa ita sunnar ba shakku gaskiya ce, malaman sunna da za a kawo musu shubuha da izinin Allah za su warware ta, amma kai da baka da ilimi. Ni abin da ke ban mamaki ga mutanenmu na wannan zamani, daga cikin ɗaliban da ko kuma masu sauraron karatukan da ke kiran kansu Ahlus sunna, ga darussan malaman sunna baya saurari, ga gurfukan Ahlus sunna baya shiga, sai ya je ya hwada wata group. A group guda sai ga isko akwai ɗan shi'a, akwai 'yan tatsi ne masu inkarin hadisai, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan tabligi, akwai ikhwaniyawa, akwai khawarijawa. In an ɗuro mai shubuha, kai da ya kamata ya je ya rinka sauraron darussanka bai saurara ba, sai ya dawo kuma ya kama shubuhar. Malam, na ji cikin wani group wani malami ya ce kaza, ni na ruwa na kai ka ba ta shahe ni ba. Na ɗaya dai sunna ta hana ka zuwa cikinsu ka je, sunna ta hana ka saurare ka saurara, sunna ta ma umarni ka bi malaman sunna ka amfana da su, ba kai ba, sai ka ɗobo shubuha ka zo guri na. Ma'ana yanzu ni duk abin da nake yin ashe, in karatukan muke mu ashe, mu dawo mu shagaltu da to kuma waɗannan da kake kawo shuboyinsu wallahi har a mutu ba za su daina ba, in dai ba tuba suka yi ba. Saboda daga cikin abubuwan da duk 'yan bid'an duniya sun yi ittifaki akai shine mai isaratu shubuhat, watsa shubuha. Duk ɗan bid'a shubuha yake kare addini shi da shi. Kenan kaga in ba radda ya tuba ba, ba zai daina kawo shubuha ba. Kenan in ka kawo ta yau muka warware ma, gobe ka kawo ta aka warware ma, banda gobe ma zaka kawo ta, gata ma zaka kawo ta, wani satin. Mana mu kullum cikin warware shubuha muke. Da ka je ka yi karatu, in ka jinu sai a wayi gari kai karan kanka in ka ji shubuha za ka yi raddinta.
Amma ka ƙi karatu. Sai dai mutum ya ce yau na kamo Ɗahir Bauchi ya ce kaza, malam yau na ji masu suka ya ce kaza, malam yau na gamu da Zakzaky ya ce kaza. Ni ne kai ka me yana wa a ciki? Saboda mutane ba a yi musu irin wannan tarbiyyar ta sunna ba. Ku daina sauraren yan bid'a, sai su je su yi ta ɗebo ɗebo ɗebo, sai a wayi gari sun hana ku darussan ma. Kullum shubuha suke kawo muku, ku warware. To sannan kuma shi yasa malaman suna suke cewa rishin zama da ɗan bid'a, wanda babi ne na ƙaurace ma yan bid'a. Babin ƙaurace ma ɗan bid'a kun babi ne wanda ijma'in Ahlus sunna akwai akan shi. Ayoyi da hadisai sun tabbatar da wannan, kuma salafa akan wannan suke. Daga cikin amfanin ƙaurace ma ɗan bid'a akwai amfani guda biyu. Na ɗaya, shi gare shi akwai wa'azi, shi karan kanshi akwai wa'azi. Lokacin da duk aka watse mai, aka wayi gari ba mai zuwa karatu gurin shi, ba mai sauraron wa'azin shi, in ya zo yana magana ma a cikin guri da ya zo kowa ya watse, ha to kaga sai wannan ya zamanto ya sha mai kunne, tana iya yiwuwa ma ya tuba ya daina. Shi yasa sahabban nan su wannan Ka'ab ibn Malik da ba su je yaƙi ba, Annabi alaihi salatu wassalam ya musu uquba da hajar, tare da cewa su ba yan bid'a ba ne, kuskure ne suka yi. Amma ya ce dare 50 ya ce kar kowa ya musu magana, ko sallama suka yi ba mai amsa musu. Yace hatta daqat alaina al-ardu bima rahubat, sai da suka ji duniya ta matse musu. Kaga kenan tarbiyyar ta yi mai ta amfana. Haka Sabiq da Umar ya zane shi ɗin nan, kuma yasa dokar cewa kowa ya kaurace mai, kamin ka ce mai ya tuba ya gyara. Lokacin da Khawarija suka bayyana suka ce za su je su yi khuruji, aka ce Sabiq mu je, ce ni din, ya ce Allah ya kiyaye, ya ce ai nafa'atni asyatu Umar, ce bulala Umar ni ta amfane na. To kaga akwai wannan amfanin a kaurace ma shi dan bid'ar karan kanshi, akwai amfani gare shi. Sannan kuma na biyu, amfani gare ka kai Ahlus sunna, shine zaka samu tsarewar kanka daga shubuhar shi da izinin Allah madaukakin sarki. Duk da shi alhajru, kaurace ma dan bid'a, taban wannan akwai abubuwan da ana kallon su a ciki. Malamai sukan ce babin kaurace ma dan bid'a ana kallon akwai dawabit gare shi, ana kallon ƙarhin sunna a guri da rauninta. Misali, Ahlus sunna ne a ƙauyensu dukkansu 'yan bid'a ne, sai kuma ya ƙaurace ma dukkansu, to wa zai shiga sunna? Babu. Kaga nan dole ya zamanto awama ɗin nan zai ta kyautata musu mu'amala, yana kwadaitar da su, yana kira zuwa ga sunna, yana yaɗawa. In ta kama su malaman bid'ar ya isko su a gaban ɗalibansu, in sun ba da dama a tattauna ya kwashe ɗaliban. Wannan kaga ja'iz, ya halatta gare shi. Amma inda sunna ce ke da ƙarfi, to in ɗan bid'a ya bullo kawai sai a yanke da shi, a ƙyale shi can ya tashar mai shi. An gane? Kina ana kallon ƙarhin sunna ko rauninta a guri, sannan kuma ana kallon ashkhas, ana kallon mutane. Za ta iya yiwuwa akwai wanda malami ne na sunna, malami ne na bid'a, shi ne da'iya mai kira zuwa gare ta, sai a yanke alaka da shi, ba a ma karɓan sallaman shi, a juya mai baya. Amma mabiyan shi akwai wanda an fahimci wannan ba kangararre ba ne, jahili ne kawai bai sani ba. To wannan kaga sai a kyautata mai mu'amala don a tsamo shi daga cikin bid'a. Waɗannan duka abubuwan sai an kalle su. An fahimci wannan? Shi yasa a nan ƙasar mun yi mamakin da muka ji waɗansu wai raddi ne suke ma salafawa akan mimbaransu na ƙungiya, cewa wai kun ce a ƙaurace ma ɗan bid'a, to wanda uban shi ɗan bid'a ne ya ƙaurace mai. Kaga kai irin wannan me zaka ce mai? Mas'alar ba mu muka tallata ta muka ce a ƙaurace ma ɗan bid'a ba, to ka zo ka tambaye mu mana, tunda kana da iskali sai ka ce kai kun ce a ƙaurace ma ɗan bid'a, to wanda a duk garin su shi kadai ne Ahlus sunna. Sai mu ce a kan ƙauye muke magana ko a inda muke magana? Eh mana, in a ƙauyen ne sai mu ce a wannan shi haqquhu an yad'u wan nas, ya kira mutane. Amma an zo an assala asuli wanda an yi bayanin shi wanda duk Ahlus sunna sun yi ittifaki, kai ka ce kai Ahlus sunna ne, kuma ka hau mimbarin da kuka ce na ƙungiyar sunna ne, kuma kun soki wannan asulin, kuma kuna na Ahlus sunna har yanzu don kun rena mutane. Ai sai ka yi ku ba Ahlus sunna ba tun ba ku yarda da wannan asulin ba. Yawwa, kamar misali ba za ka zo ka sanya ma ƙungiyar ka sunar Ahlus sunnati wal jama'a, ko ka sa alkitabu was sunna ala fahmi salaf, kuma ka hau ita wannan mimbarin na ƙungiyar kuma kana rosa sunna, kuma ka ce kai Ahlus sunna ne. Tunda inda Ahlus sunna ne, waɗannan matsaloli ijma'i ne akwai akan su, ba saɓani tun daga sahabbai har wannan zamani. To dan kaji wani basalafe yayi magana akai, to ba ra'ayin shi ba ne, kai hattara. To sannan kuma bayan wannan al-Imam Ahmad rahimahullah sai ya kawo bayani na gaba, ya ce wa sunnatu indana atharu rasulillahi ko Yace sunna a gurin mu shune ita ce guraben Annabi alaihi salatu wassalam. As-sunnatu indana athar, athar jam'i ne na asar. Ha? Na abin da ake nufi da atharu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana hadisan Annabi. Hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Me ake nufi da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam? Shine duk abin da yake maganar Annabi ko kuma aikin shi alaihi salatu wassalam, ko kuma abin da ya gani ya tabbatar da shi, ko bayanin siffofin shi na ɗabi'a, ko bayanin siffofin shi na halitta. Ha, Imam Ahmad ya ce to wannan wasunnatu indana atharu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai ya zama to na Imam Ahmad ya fassara mana sunna ne. Wannan ta'arifin kuma sai zamanto shi ne ta'arifin malaman hadisi, tunda kamar yadda muka yi bayani a baya, kalmar sunna tana zuwa da ma'anoni da yawa. A gurin malaman aqida suna nuhin aqida, a gurin malaman fiqhu suna nuhin abin da ƙarhin shi bai kai farilla ba, a gurin malaman usulul fiqhi suna nuhin dalili na biyu a shari'a, a gurin malaman hadisi kuma duk abin da aka shingina ba Annabi alaihi salatu wassalam na magana ko aiki ko tabbatarwa ko sifa ta halitta ko kuma sifa ta ɗabi'a. Sai ya ce wa sunnatu tufassiru alquran. Ita sunna kenan, kaga as-sunna nan yana nuna al-hadith kawai. Shi hadisi yana fassara Qur'ani, hadisi yana fassara Qur'ani. Na'am, wannan da nassin aya. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da alqur'ani ko mun saukar maka da ambato, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Kenan wannan ayar sai ta bayyanar da cewa Annabi alaihi salatu wassalam shi Allah ya ɗora ma wajibin bayanin Qur'ani. Idan dai har Annabi alaihi salatu wassalam da aka saukar ma da wannan ayar bai da damar ya gai hadisi ya fassara Qur'ani a aikace ko a magance ko a takaririn shi, to duk duniya ba mai yanci ya fassara Qur'ani kenan. Shi yasa malai ce wa sunnatu tufassiru alquran, sunna tana fassara Qur'ani, wanda tafsirul Qur'ani bis sunna asali ne daga cikin usul na tafsirin Qur'ani. Tafsirul Qur'ani bis sunna asali ne daga cikin usul na tafsirin alqur'ani mai girma. Malamai suna tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ana tafsirul Qur'an bil qira'at, akwai tafsirul Qur'ani bis sunna, akwai tafsirul Qur'ani bil lugha, akwai tafsirul Qur'an bil isra'iliyat, akwai tafsirul Qur'ani bis siyaq, akwai tafsirul Qur'an bi ahwalin nuzul, akwai tafsirul Qur'an bil lugha, akwai tafsirul Qur'an bil adillati al aqliyya. Wannan duka akwai shi gurin Ahlus sunna. Ha, kenan tafsirul Qur'ani bis sunna kaso ɗaya ne daga cikin salo na tafsirin alqur'ani mai girma. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, ya ce ku saurara, an bani Qur'ani da kusan shi tare da shi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Allah ya saukar maka da Qur'ani kuma ya saukar maka da hadisai. Wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Sannan ka ɗauki a tarihi Annabi alaihi salatu wassalam, akwai ayoyin da ya fassara su a aikace, akwai ayoyin da ya fassara su da maganganun shi. Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna. Bi zulmi ɗin nan sahabbai ba su fahimci fassara shi ba da farko, tare da cewa suna jin Larabci. Wanda suka yi imani ba su garwaye imanin su ba da zalunci, waɗannan suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Suka ce cikin mu wane ne bai taɓa zaluntar kanshi ba? Sai Annabi ya ce a'a, ba zaluncin da kuke tsammani ba ne. Zaluncin da ake nuhi shine me? Abinda Luqman ya gaya ma ɗan shi, inna shirka la zulmun azim. Kaga wannan Annabi ne alaihi salatu wassalam ya fassara musu ayar. An gane? Shi ma kuma da zai fassara ayar sai tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Da haka kallolin tafsirin nan guda biyu da akwai cikin wannan kissar, tafsirul Qur'ani bil sunnah, tafsirul Qur'an bil hadith. Haka sauran ayoyi, lillazina ahsanul husna wa ziyada, wadda ziyadan na Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara ta da ganin Allah a gobe ranar tashin kiyama cikin gidan aljanna. Haka wa kulu wa shrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl, shi ma Annabi ya fassara shi alaihi salatu wassalam. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi Wa aduwwakum. Yace ala innal quwwata ar-ramyu. Yace abin da alquwa shine ar-ramyu, jiwa, wato halbi kenan. To sai ya ce wahiya dalailul qur'an. Sannan ita sunna dalailul qur'an, mai nuni ce zuwa ga qur'ani. A tadullu ala alqur'ani kenan, tana nuni zuwa ga alqur'ani a cikin hanyoyi da yawa. Saboda haka malamai ke cewa alaƙar sunna da ƙur'ani, alaƙa ta farko, akwai abin da zai iya zuwa dunkule, ƙur'ani ya zo ya fayyace shi. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. Duk wanda ya ce maka zai yin hushin baki game da sallah ba hadisi, wallahi ƙarya yake. Asuba raka'a biyu, la'asar, azhar raka'a huɗu, kuma karatu a ɓoye. Magariba raka'a uku, biyu a bayyana, ɗaya a asirce. Isha'i raka'a huɗu, biyu a bayyana, biyu a ɓoye. Wannan duka sunna ce ta yi bayanin su, sunna ce ta yi bayanin su. Sannan ya ake ruku'in ma, ya ake sujada, ha, duka annabi ya bayanin wannan alaihi salatu wassalam. Me ake karantawa da me ake buɗe sallah, duka wannan sharhi ne. Da haka ayoyin da suka zo cewa ai sallah a dunkule suke, annabi ne ya fayyace alaihi salatu wassalam. Haka abin da ya shahi zakka, wa atu zakata, a dunkule ne. Mi da mi ake hudda ma zakka a cikin dangin abinci ko dangin dabbobi? Ha, dukiya sai ta kai nawa, dabba sai ta kai nawa, sai shekara ta kewayo ko ba sai ta kewayo. Duk wannan sunna ce ta yi wannan bayani kenan, tabyinul mujmal kenan. Sannan kuma sunna tana da taqyidul mutlaq. Za a iya sakin magana a cikin Qur'ani, sunna ta zo ta daure ta. Ba annabi alaihi salatu wassalam yayi bayani game da abin da ya shahi wasiya ba? Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Allah ya ce wasiya kawai, amma annabi ya nuna cewa wasiyan nan ba a huce sulusi. Ha, kaga nan an saki wasiyar, amma Qur'ani yayi me? Yayi taqyidin ta. Sannan kuma an yi itlaqin, an saki wasiya a Qur'ani, amma sunna ta yi ta kayyade ta. Sannan kuma wal yatawafu bil baitil atiq. Ha, kawai ai dawafi Allah ya ce, amma sunna sai ta nuna nawa ake yi. Ha, guda bakwai. Da aka yi mutu ya ce maka bai yarda da hadisi ba, Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, guda nawa za mu yi? In ya fara kare tsaya ko ya tayi, ya tayi, ya tayi, sai radda Allah ya karɓi ran shi kenan. An gane? To sannan kuma sunna tana iya takhsisi, togaciya ko keɓancewa. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. An haramta muku mushi, an haramta muku jini. Sai hadisi ya zo uhillat lana maitatani wa damani. An halatta muna cin mushe guda biyu da kuma jini guda biyu. Mushe guda biyu shine me? Aljaradu wal hut. Aljarad mi kenan? Hwara. Sannan kuma alhut, kihi. Da haka in ka ce baka yarda da hadisi, in ka kamo kihi sai ka yanka shi. Eh, in ka ce baka yarda da hadisi, to in ka kamo hwara sai ka kai ta gidan yanka ka yanka ta. Kaga ko duk mai hankalin da yake kana wannan ya san an saki layi. Eh, suna waɗansu daga cikin masu inkarin hadisi suka ce wai Allah ya ce ai a cikin Ƙur'ani ya halatta muku abun nan, abinci lahman tariyan, nama wanda yake ɗanye da ake hidda. To wai kenan wannan ya nuna duk abin da ke cikin teku to ya halatta kenan a ci shi in ba a yanka ba. Sai muka ce a'a, wannan fassarar ka ce. Shi da Allah cewa ya me? Lahman tariyan, nama ɗanye. Naman ɗanye in kun kamo sai kun sake yanka, ayar ba ta yi magana ba. To kuma ɗanyen matacce ko mai rai, duk ayar ba ta yi bayani ba. Tafsirin ka ne kake yanzu, an bar Qur'anin ka koma saka mana ra'ayinka, mu kuma ra'ayin naka ne ba mu so. Ba ko kun fahimta ba? Yawwa. Sannan kuma da abin da ya kama da wannan dai daga cikin abubuwan da sunna ke da shi na alaka da Qur'ani. Sannan kuma lokaci ma sunna na shar'anta abubuwan da Qur'ani bai zo da su ba. Wannan yana da misalai da yawa. Misali, haɗa mace da yar babanta ko ƙaunar babanta ko yan mamata ko ƙaunar mamata aure ɗaya su yi kishi, wannan sunna ce ta zo da hani game da shi. Qur'ani bai zo da shi ba.
To mutum kace baka yarda da Qur'ani ba, kenan ka kana iya auren mace, ka auro kuma ƙaunar mammata ko 'yan mammata, ko ƙaunar babanta ko 'yan babanta, ka haɗa su guri guda. Annabi kuma ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Sannan kuma tahrimu kulli zinabin min as-siba. Ha? Duk abin da yake da zaga daga cikin dabbobi masu harautan nan na daji da aka yi, ha, kamar irin su me ake cewa al'asad, zaki da makamantansu. Haka kuma da dabbobin abin nan, tsuntsayen da ke harauta da akahensu, zi makhlabin min at-tayr kenan, shi ma wannan sunna ta zo da shi. Sannan halatta as-samak da aljarad da suka gabata, da alkabiru da at-tihal, wannan dukkan su sunna ce ta zo da su. Shi yasa Imam Ahmad ya ci gaba da cewa walaysa fi sunnati qiyas, a cikin sunna babu qiyasi. Wannan maganar a cikin littafin aqida da yawa malamai na kawo ta, laysa fi sunnati qiyas. To sai malamai suka ce tana ɗaukar maganganu guda uku. Ha? Laysa fi sunnati qiyas ma'ana ba za a kama hadisi ba ka ɗauko qiyasi ka rosa hadisi da shi. Laysa fi sunnati qiyas. An gane? Kamar waɗansu daga cikin Hanafawa wanda suka mayar da waɗansu hadisai, hadisin me ake cewa al-musarra, cewa wai ya saba ma qiyasi, shi yasa suka yi watsi da shi. To kaga laysa fi sunnati qiyas. An gane? Wani kuma su ce laysa fi sunnati qiyas, abin da ake nufi da alqiyas shine alqiyasul fasid. Ma'ana a sunna ba a halatta mutum ya alqiyasul fasid, wanda shi alqiyas ɗin nan as-sahih da al-fasid asali malaman usulul fiqh ke magana kan shi. Wani kuma suka ce abin da ake nufi da sunna nan laysa fil aqidati qiyas, tunda as-sunna tana zuwa bi ma'ana al-aqida. Cikin maganganun guda uku wanne ya ɗaukar, wanne ya cancanta? In mun lura da cewa Imam Ahmad tun da ya ce wa sunnatu indana atharu rasulillah, sai koro duk bayanan nan game da sunna, kuma ya ce wa laysa fi sunnati qiyas, ɗaukar shi akan ma'anar cewa ba a yi ma sunna qiyasi, ana nuhin hadisi, wannan shi ya cancanta. Kamar misali hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Huraira da ya magana game da abin da ya shahi ruwan zahi ne ko? Babin ruwan zahi ne idan ban manta ba, ya kai hadisi a kan shi. Sai wani ya buga mai misali, ya ce ya kai ɗan uwana, idan na gaya maka idza haddathtuka an rasulillah fala tadrib lahu al-amthal. Ha? Shi yasa na Imam Ahmad da kanshi ya ce wala tudrabu laha al-amthal, ba a buga ma sunna misali. Ma'ana a kama hadisi kana so ka rosa hadisi, sai ka buga wani misali wanda shi wannan misalin koma zai iya rosa hadisin, to a sunna babu wannan. Wala tudraku bil uqul, sannan ita sunna ba a riskanta da hankali. Wallahi wannan maganar ko wala tudraku bil uqul ita kadai ya kamata ya darasi kanta, saboda muna da wata ƙungiya da ake kira al-aqlaniyuna. Al-aqlaniyuna su ne waɗanda su hankalinsu ne gaba da komai. Za ka karanta mutum hadisi a Bukhari ya ce hankalin shi bai kama shi ba, tunda hankalin shi bai kama shi kuma sai ya rosa shi. An fahimta? To wannan huce gona da iri a babin girmama al'aqlu, babin girmama hankali, daga Mu'tazilawa ya faro, wanda su al'aqlu muqaddamun ala an-naql, ana gabatar da hankali a gurin su kan nassi. Haka sauran wato kyankyasar Mu'tazilawa 'yan ƙanana ƙanana wanda ba su kai gare su ba, irin su Asha'ira, irin su Maturidiyya, irin su Kullabiyya, su ma duk batattu ne a wannan babin. Mun gane? To sannan kuma ga wannan makarantar ma da ta zo ta baya, wadda kacokan ɗinta ake kiranta da almadrasa al'aqliya, wanda su Muhammad Abdu, su wannan me ake ce musu, Jamaluddin al-Afghani, da wannan wanda shi ya yi su dama gaskiya sosai ma, wannan Muhammad Rashid Rida, har ka gangaro ka zo wannan zamani, ma'ana a waɗannan shekarun da muke ciki. Ya gansu a irin su Misra, irin su Tunisia, a irin su Bahraini da sauran ƙasashe. Hatta wannan Dr. Ahmad, afkar ɗin nan nasu ne cike da shi, afkar ɗin su ne cike da shi. To wannan al-madrasa al-aqliya su suna iya tunkuɗe maka nasi saboda hankalinsu. Yanzu so nawa zaka ji Dr. Ahmad ya kai hadisi, Kawai ya tunkuɗe shi ba wani dalili a ilmance. Tunda malaman hadisi suna da ka'idodin da in hadisi bai cika su ba ake rusa shi. To sai ka ce hadisin nan bai inganta ba. Su kuma malaman hadisi a gurinsu ya inganta. Kai me yasa bai inganta? Sai ka ce bai kama hankali. Ha? Bai kama hankali. La yuwafiqul aql. To da haka sunna ba a riskanta da hankali. Ma'ana ba ka sanya hankalinka tsagwaran shi ya zama to shi ke hukunta sunna. A'a, la tudraku bil uqul. Ba a riskanta da hankula. Saboda ita sunna in dai nassi ya tabbata to bi ake, ba a saba mai. In baka fahimci ma'anar shi ba to koma gurin malaman hadisi su gaya maka meye ma'anar shi. Duk hadisin da ka ji malaman hadisi suka ce ya inganta, to in ka koma a gurinsu sai sun gaya maka fassara shi ingantatta wadda ba ta da hayaniya. Yanzu hadisin wannan da suka maida suka sa mai suna suka ce hadisin kwarkwata. Hadisin kwarkwata babu zancen kwarkwata a ciki. Kwata-kwata zancen kwarkwata babu shi a hadisin. Annabi alaihi salatu wassalam zuwa gurinta ne yake, ita wannan matar a matsayinta na wadda ya halatta yi wannan mu'amalar da ita, tana duba mishi gashin shi. Kamar irin ana tsatsefe gashi, ana dudduba gashi a ciki. A cikin hadisin ba a ce an ga kwarkwata cikin gashin ba. An ce ana duba kwarkwata kaɗai ake gani cikin gashi. To sai suka maida shi kwarkwata. Kuma bayan sun ba shi wannan mugunya fassara ko, to kuma sai suka ce ƙarya ne. To hadisin da mi kuka raunana shi? Bil aqli, tsagwarar hankali. Tsagwarar hankali. Sannan ma wai a ƙaddara, kamar yadda muka taɓa wannan bayani, a irin waɗannan zamunnan, yau ana magana ƙarni 15, shekara 1000, sama da shekara 1447 ake magana. Sutura a wancan lokacin da wannan zamanin ɗaya ne? Kayan gyaran jiki da yanayin menene da menene da menene ɗinmu ba ɗaya ba ne. A cikin irin wannan yanayin an yi lokacin da sai annabi ya farillanta wankan juma'a saboda yanayin iskan jikin mutane. Me abin mamaki an ce mutanen wannan zamanin akwai ƙiya tare da su? Babu mamaki. Ko da kai kana kula da jikinka, ba mamaki wanda ke tare da kai kuna zama tare, musamman annabi alaihi salatu wassalam shi na kowa ne. Ma'ana duk wani wanda ya tunkaro shi daga cikin sahabbai bai kyamar shi. Ina abun mamaki aka ce mutum wanda yake sakan al'umma jiki da na birni da na ƙauye, wani na iya zuwa kusan shi wanda yake da ita. In ta taba jikin shi abun mamaki ne? Me abun aibi a cikin wannan? Babu. To ballantana hadisin bai ce kurkata ba. To da haka suke ta bi suna rusa hadisi annabi alaihi salatu wassalam. Hatta kai Dr. Amar ya ce wai kamar a baka buhun ƙasa a ce ka tsinto shinkafa. Ma'ana lala, yanzu aka baka buhun ƙasa, kaga me asuli lalan kenan. Aka ce ka tsinto shinkafa ciki. Ma'ana hadisan rubabbun su suka yi yawa a gurin shi. Da haka tsintowa ne za ka yi. Kuma aka dawo aka wayi gari koma cewa mutane hadisan Bukhari da ya tsinto, Muslim da suka tsinto, abin da Maliku ya shewa a bola shi ne suka tsinto. To tsakani da Allah, duk musulmi, duk musulmi, a je son da kake ma Sheikh Abubakar Gumi daban, Dr. Ahmad ɗin nan daban, ba shi ba ne Sheikh Abubakar Gumi. Sannan duk sanda kake mai tsakani da Allah, wanda ya kwatanta hadisan manzo Allah alaihi salatu wasalam da bola, wata kima zai kare ya idonka a duniya? Ai ko tuba ba za mu manta wannan kalmar ba. A ce dai ya tuba ya daina, ba mu ce za mu hukunta shi bayan ya tuba, amma dai ba za mu manta ta ba. Duk da muka kalle sai mun tuno da wannan mugunyar maganar wanda ya kai ka hadisi annabi. To ballantana a ce kai lalace wanda wai wannan shi kake ba kariya, shi kake ma lauya. Lalacewar ta yi yawa, lalacewar ta yi yawa. Shi wannan dan ƙaramin miskinin naku, wata ran da aka zo kan hadisan cire kwamba ga wata idi, cewa ya a cire mai musulunci bai da kazamta ba. Yanzu kaga nan me yake so ya ce? Annabi ya karantar da hadisi idan ashiru zulhijja suka kama, kada ka cire akahi, kar ka cire komai a jikinka, sai ka ce a cire ma, musulunci bai yarda da kazamta ba. Wannan kalmar ba ridda ba ce? An fahimta? To duk menene da zaka kure shi, ko hadisin da'ifun jiddan da da'if bai bambanta su.
Wallahi wannan baini wa bainahu, wannan ya faru. Bai iya bambanta da'ifun jiddan da khafifu da'af, amma kuma zai iya kallon hadisi a Muslim ko a Bukhari ya ce ƙarya ne. Da wace hujja? Bil aql, aqlani. Dan ta more ne kawai, abin da kwakwalwar ta nuna mai kawai shi da addini a gurin shi. To kaga yanzu in ba a karatukan aqida, al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam aka barta da waɗannan matsiyatan mara albarka, ina kake tsammanin za su kai ta? A halaka, a halaka. Walal ahwa, haka sunna ba a riskarta da son zuciya. A alhawa kawai ya zamanto ka saka son zuciyarka gaba, shi ke hukunta sunna. A'a, inna ma huwa littiba, kawai abin da as sunna shine ka bi, wa tarkul hawa, ka bar son zuciyarka. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Allah ya ce ku bi abin da aka saugar muku daga Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi koma bayan wannan. Qalilan ma tadhakkarun. Kina wannan sai nuna cewa sunnar Annabi alaihi salatu wassalam da babin duk abin da ya shafi wahayi na Qur'ani da kuma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, baka buga misali dan ka ƙaryata. An gane? A kama hadisi ka buga wani misalin da zai rosa hadisin, wannan bai halatta. Haka ko kuma a kama hadisi ka ce kai hankalinka bai karɓa ba. Yau hankalinka duka nawa yake? Nan za a sa ka aji a makarantar boko, a yi wani darasin da ka kasa fahimtar shi, sai ka dawo gida kana neman da Allah zai kare maka explication. Maganar dan adam ne kuma da aikin dan adam. To ballantana hadisin Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka duk abin da ka gani yayi maka iskali baka fahimce shi ba, to nemi malaman fannin ka je su yi maka bayani. Walal ahwa, kuma ba a hukunta sunna ha da ainihin son zuciya. Ka ce hadisi kaza tunda ya dace da son zuciyarka ya inganta, hadisi kaza tunda bai dace da son zuciyarka ba, ba ka karɓan shi. Inna ma huwa alittiba'u wa tarkul hawa. Abinda akan ka shine ka bi, ka bar son zuciya. Wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kada ka bi son zuciya, in har ka bi to zai batar da kai daga ainihin shari'a da kuma tafarki wanda yake madaidaici. Mu kwana ana a darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi wa minas sunnati lazima allati man taraka minha khaslatan lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.